Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Saifullahi a yanzu ya haƙura da Shatu, shi da Husna sun daidaita abinsu, yanzu da Husna yake soyayya, tana son sa, ita ma yana son ta. Shatu kam ta mayar da hankalinta sosai wurin karatunta, sannan tana kai wa Malam Habu ziyara duk ranar weekend, suna tafiya ita da Husna, a can suke kwana. Idan ta tafi, Goggo kamar ta koya ta take ji, komai take so Goggo da sauri take yi mata shi. Ita wani lokacin har kunyan abin da Goggon ke yi mata take ji. Zara amarya Malam Habu kuwa zama take yi a cikinsu, kasancewar duk bata wuce sa'arsu ba, duk da cikin da ke jikinta, domin har ya fara fitowa. Ƙawarta ce Hafsat ta kira ta tare da faɗin tana zuwa a gobe tunda ita ba ta zuwa. Dariya Shatu ta yi kafin ta ce, "Ki yi haƙuri, ki gaida min da mama, ina zuwa ganin ta insha Allahu." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sallama suka yi akan sai goben idan ta zo. Bayan Malam Habu ya dawo daga kasuwa ne, ya iske Shatu a cikin gidansa, ya ji daɗi da ganinta cikin walwala da farin ciki, daman shi ne abin da ya daɗe ya mata fata. Allah kenan, mai sauya al'amuransa a duk lokacin da ya so. Har ƙasa Shatu ita da Husna suka duka don gaisar da shi, cikin kulawa ya amsa. A washe gari ne Shatu ita da Husna suka yi shirin tafiya gida, saboda Hafsat ta kira Shatu a waya cewa tana hanyar zuwa. Sallama suka yi da Gwaggo, direban su ne ya zo ya ɗauke su. Ko da suka isa gida, sun isko Hafsat tana jiran su, da gudu suka rungume juna suna murna kafin su zauna su dasa sabuwar hira. Anti Sadiya kuma a yau ta je gidan saboda ba su gari ita da mijinta. Sun tafi Kamaru wajen wani biki da ya tafi. Bayan ta huta ne Umma ke faɗa mata labarin Shatu, komai har zuwa neman auren Shatu da aka tura nema. Cikin farin ciki Anti Sadiya ke faɗin, "Umma, amma wallahi na ji daɗi sosai." Rike baki tai tana mamaki kafin ta ce, "Kai Umma, wannan abin akwai hidima a cikinsa." Bag ɗinta ta ɗauka tare da faɗin, "Umma, bara na tafi Muri, direba ya kai ni gidan." Murmushi Umma ta yi kafin ta ce, "To ki kira Ahmad ki faɗa masa tukunna." A waya ta kira sa take faɗa masa, bayan ta ajiye wayar, gyale ta yafa ta dubi Umma tare da faɗin, "Umma, na tafi, sai na dawo." "A dawo lafiya," Umma ta ce. A bakin gate ɗin gidan direba ya ajiye ta, kai tsaye ƙofar ta yi knocking, mai gadi ne ya buɗe tare da tambayar gunwa ta zo. Aisha shi ne kawai abin da ta ce da shi. Ya ba ta hanya, a babban falon gidan ta shiga wanda ke sada ka da ko'ina. Tana shiga Hajiya Asiya ce zaune a cikin fara'a ta karɓe ta. Anti Sadiya kam sai kallon Hajiya Asiya take yi saboda matuƙar kama da suke yi ita da Aishat. Bayanin ko ita wace ce Anti Sadiya ta yi mata. "Allah sarki, ke ce Anti Sadiya? Ayya, da farko ban gane ki ba, sai dai ina son tuna kama ne. Ya su Hajiya, amma ko a jiya mun yi waya da ita, lafiya lau take." Da kanta Hajiya Asiya ta tashi fat ɗin inda su Shatu ke ciki ta nuna mata tare da faɗin baƙo suka yi, shi yasa baki same su a falo ba. Shatu da Husna da Hafsat kuwa hira kawai suke yi suna dariya. Cikin hirar Hafsat ke faɗa musu Shatu, "Kai sista, Allah ya nuna mana ranar aurenki da ya Faruk. Kin san na daɗe da fahimtar son da ya Faruk ke miki, shi yasa tun farko na tambaye ki, amma sai kika ɓoye min, ke wai mai zurfin ciki." Husna ta ce kafin ta ce, "Haka halinta yake, idan baki fahimce ta ba, sai ki ce bata damu da ke ba." Kallon su kawai Shatu ke yi tana murmushi, ganin yadda suka saka ta a gaba suna cara. Sallamar Anti Sadiya ce ta dawo da su gaba ɗaya, suka dubi ƙofar don ganin kowaye. Da sauri Shatu ta nufi gun Anti Sadiya, cikin dariya suka rungume juna. Binta ta yi da kallo ta ce, "Wow sister, kin ga yadda kika sauya lokaci ɗaya? Lallai yaya ba ƙaramin ɗiba yayi ba." Cikin jin kunya Shatu ta saki Anti Sadiya. Anti Sadiya kallon inda su suna ke zaune ta yi tare da faɗin, "Hafsisi, kina nan?
Ya su mama, kin manta ni ko a waya ba ma gaisawa. Dariya Hafsat ta yi kafin ta ce, "A'a wallahi anti, ya zan manta ki, wayata ta faɗi ne, yanzu ma sabon sim ne da ni." Ayya, ba komai. A nan ita ma Anti Sadiya ta zauna sai da yamma suka wuce ita da Hafsat. Malam amaryarsa ce Zara ta haihu, ɗa namiji, farin ciki gun malam ba a magana saboda wannan babbar kyauta da Allah ya masa wacce ba mai iya yi maka ita sai Allah. Alhaji Ibrahim mahaifin Shatu shi ya ba da ragon suna guda biyu manya-manya tare da kyautar kuɗi ya ƙara ya yi hidima. Da ƙyar malam ya karɓi kuɗin ganin irin kyautata masan da suke yi, domin Hajiya Asiya turamen atamfa da las da material na fitan suna ta ɗinka ma mai jego ita da gwaggo. Har Dr. Faruk ba a bar shi a baya ba, domin akwati ɗaya babba ya cika da kayan jarirai ya bayar tasa gudunmawar. Yaro kam ya zo a sa'a wanda aka saka ma suna Muhammad, sunan mahaifin malam kenan, Hamma. ‘Yan uwan malam sun zo da ‘yan uwan Zara, an yi komai cikin mutunci da girmamawa. Gwaggo kam a yanzu ta saki komai ta shafa wa kanta lafiya, domin yanzu ba ta son abin da zai ɓata ran malam don ganin irin daular da suke ciki. A kwana a tashi ba wuya, a yanzu Shatu watanni ke da saura su kammala karatunsu, ya Faruk ya fi kowa murna da zumuɗin hakan, domin ya matsa ya mallaki abar ƙaunarsa. Bayan wata 6, su Shatu sun kammala exam ɗinsu cikin nasara, sai jiran sakamako. A lokacin ne Alhaji Bello Rabo, kakan Shatu, ya matsa a yi aurenta tun yana raye bai mutu ba, ya ga auren babbar jikarsa. Iyayen ya Faruk sun zo domin saka musu rana, an saka ranar aure nan da wata ɗaya za a yi. Dr. Faruk kuwa ya fi kowa murna da jin haka, gani yake har ya mallaki abar ƙaunarsa. A yanzu kowane ɓangare an fara shirye-shiryen bikin 'yan gata. Shatu kuwa tunda aka saka tam ake ɗirka mata kayan ɗa'a. Na gani na faɗa masu kyau da inganci. Kayan mata dangin mahaifiyarta suka haɗo mata haɗin 'yan Zamfara masu kyau da inganci. Haka aka ci gaba da tsuma Shatu. Mai gyaran jiki ta musamman Hajiya Safiyatu ta ɗauko tun daga Kaduna domin yi wa Shatu gyara na musamman. Bayan sati 2, ‘yan uwan ya Faruk suka kawo lefe na gani na faɗa kamar za a buɗe ɗan ƙaramin shago. Harka aka yi cikin mutunci aka karɓe su tare da haɗa musu kayan arziki. Hafsat da Husna yanzu ba zama domin sun fara rabon aibi ga friends ɗinsu na program ɗinsu. Dr. Faruk kuwa a koda yaushe suna manne a waya shi da Shatunsa. Shatu a yanzu har ta saba idan ba ta ji shi ba kwata-kwata ba ta samun nutsuwa. Husna ce ta dubi Shatu bayan ta ƙarasa waya da gwarzanta. Ta ce, "Mun dai kusa kai masa ke mu huta da wannan irin zumuɗi. Kwana nawa ya rage mu miƙa masa ke can ya dafa ya shanye roman," ta faɗa tana dariya. Hafsat kuwa ta ce, "Lallai kam sista, Allah ya saka mu a danshinki. Ni wallahi ina son irin wannan kulawar domin shine shaidar mutum ya damu da kai. Ni burge ni ma ya Faruk yake." Amin Husna ta amsa kafin ta ce da Shatu, "Ki tafi Momi Safiyatu na kira." To ta amsa tare da miƙewa ta fita daga ɗakin. Ta gefen ango, Sahabi su ne manya, domin da farko Dr. Faruk tsaye cewa ya ba za a yi fati ba, don baya son a kalle masa mata. Shi kuma Hafiz ya ce ƙarya ne wannan maganar. Wannan maganar banza ce, ai dole mu yi celebrating a bikin babban doctor. Da ƙyar ya yarda da fati ɗaya wanda za a yi duk friends ɗinsu da abokanansu su haɗu. Shatu kam zuwa yanzu ta tsimu, ta yi kyau saboda dilkar da aka yi mata. A kullum fatar ta kyau da sulɓi da ɗaukar ido take yi, gashin kanta kuwa ya sha gyara na musamman, wani haɗaɗɗen ƙamshi take fitarwa na musamman, don Hajiya Jamila yayar mahaifiyarta ta ɗauko wacce za ta yi mata haɗin kayan ƙamshi na musamman masu kyau tun daga Maiduguri. Biki ya zo, baƙi sun zo na nesa da na kusa, duk sun iso, sai hidima ake yi, su Hajiya Safiya da 'yan biyun Hajiya Jamila su ne ƙirjin biki. Haka ƙannen mahaifinta Hajiya Fa'iza da Hajara da Bilkisu duka sun yi ma ɗan uwansu kara, komai da su ake yi. A yau ne ranar kamu wanda za a yi a gidan kakanta Alhaji Bello Rabo. Mai kwalliya aka ɗauko domin yi ma amarya kwalliya. Har da Anti Sadiya ta zo domin ta ce ita wurin amarya take. Shatu kam ta sha kyau har ta gaji. Shiga ce irin ta amaren Larabawa aka yi mata. Kai gaskiya ta haɗu. Kamu kam an yi shi an kashe dukiya, an zubar da kuɗi, an ci an sha a gun. Kamu kam ya yi kyau, kaya aka rarraba na musamman, humra da turarukan wuta masu kyau aka ba kowa tare da kaskon wuta a cikin jaka, ma ɗauke da sunan ango da amarya. Domin ango ya ce baya buƙatar a saka masa pic ɗin matarsa. Su Hafsat iyayen rawa ita da Husna domin sun cashe sosai.
An samu yanda ake so, ga shi biki nasu ba gayyatarsa aka yi ba. Sai misalin ƙarfe 7 mutane suka watse, kowa ya kama gabansa. A washe gari ne ya kama ranar fati, wanda hall aka samu na musamman wanda aka kwana haɗa masa decoration don manyan baƙin da suka shigar masa. Gidan amarya kam ya yi kyau har ya gaji, domin tsayawa kwatanta kyau da tsaruwar gidan ɓata lokaci ne. Gida ne haɗaɗɗe Dr. Faruk ya yi, kaya kam da aka saka a ciki ko ina a gidan uban amarya ya zuba su. Gida ya haɗu iya haɗuwa. Misalin ƙarfe 4 motoci suka fara ɗaukar mutane domin tafiya wurin fati. Kaya kala ɗaya ne ango da amarya za su sa, irin wanda 'yan Indiya ke sakawa a ranar fati, iri ɗaya amarya da ango. A ranar bayan ɗaurin aure ne motar abokin ango ce Hafiz ya zo ɗaukar amarya da ita. Shatu kam da ta sha kyau har ƙyalli take cikin mutane. Anti Sadiya ce ta riƙo hannunta don isar da ita gun motar. Hafiz ya saurin isa wurin Anti Sadiya tare da faɗin, "Ya isa mana a nan." Da sauri ya isa gun motar ya ce wacce ta ji tinted ya buɗe ma Shatu. Dr. Faruk kam ya hakince a bayan motar. Ya yi kyau iya kyau. Gaba ɗaya kasa control ɗin kansa ya yi, hannuwansa ya miƙa tun kafin ta iso ya jawo ta cikin motar, tare da jan murfin motar. Ganin haka ya sa Hafiz zagayawa ya shiga ciki haɗi da tayar da motar. Shatu kallo ta biya Faruk da shi, ganin yadda ya yi mata kyau. Cikin mamaki take duban sa, ganin yadda ya tsare ta da ido. "Nurul Hayat," ya furta a hankali, cikin wata iriyar murya da bata saba jinsa da ita ba. Ƙara rungumo ta ya zuwa jikinsa sakamakon wani shauƙin santa da ya ɗebe shi. Ga wani irin daddaɗan ƙamshi da ke fita daga jikinta. Face ɗinta ya riƙo ya haɗa da tashi, cikin wani salo yake tambayar ta, lafiya ko ba ta farin ciki da wannan time ɗin ne? Girgiza kai ta haɗi da lumshe idanuwanta cikin jin kunya, jin yadda suke saukar numfashin juna. Shi kam hakan ya bashi damar bin face ɗinta da kallo. Ɗan ƙaramin bakin ta ya bi da kallo. Jin shiru ya yi yawa, duk da daddaɗan kiɗan da ke tashi a cikin motar, ya sa Hafiz juyo da kanshi a baya. Ganin abin da ke faruwa ya sa Hafiz jan wani wawan barki wanda ya dawo da Dr. Faruk duniyar da ya tafi. Tare da tambayar, "Lafiya?" Yana kallon Hafiz. "Lafiya," Hafiz ya ce, "tunda ka ajiye direba, Allah ka dakata wa mutane haka ko na ajiye ka akan hanya na in ya so ku ƙarasa a ƙafa." Hararsa Faruk ya yi kafin ya ce, "Sai dai kai ka tafi a ƙafa. An faɗa maka ban iya driving ba ne?" Wayar Hafiz ce aka kira, da sauri ya ɗauka kafin ya ce, "Mun kusa isowa." Motar ya ja da ƙarfi tare da faɗin, "Kowa ya kammala, mu ake jira." "Ok," Dr. Faruk ya ce tare da faɗin, "Ka yi a hankali, kar ka mance wacce ka ɗauko." Dariya Hafiz ya yi, ko da suka isa gun fatin kowa ya haɗu, mutane babu iyaka. Ganin shigowar ango da amarya ya sa mutanen ciki murna, kowa ya mayar da hankalinsa don son ganin ango da amarya. Waƙa ce take tashi a cikin hall ɗin, wacce aka rera wa ango da amarya. Hafsat kuwa ita ce a gefen amarya. Kai, fati kam ya haɗu. Manyan mutane sun zo domin kuwa an zubar da naira ta yi kuka da kanta. Komai an gudanar cikin mutunci, an watse lafiya. A washe gari ne ɗaurin aure, wanda za a yi a ƙofar gidan Alhaji Ibrahim Rabo. Misalin ƙarfe 2, mutane da yawa suka shaida ɗaurin auren Shatu da Dr. Faruk, wanda malam ya wakilci amarya. Wannan mutuntawa da aka yi wa malam har da kukan farin ciki ya yi. A yau Allah ya nuna masa auren Shatu. A ranar bayan ɗaurin aure ne Hajiya Asiya ta haɗa walima ta musamman wacce aka gayyato manyan malamai mata domin gudanar da nasiha ga amarya. Malamai kam sun yi nasiha ƙwarai da gaske. An ci an sha an yi hani'a. Iyaye da ‘yan uwa kowa da kalar nasihar da yake yi mata. Shatu kam ta ga gata, ta ga dangi, kowa sai ƙoƙarin nuna mata so da kulawa yake. Misalin ƙarfe 4 ne aka fara ɗiban mutane zuwa gidan amarya. Alhaji Ibrahim kuwa da kansa ya tuƙa ‘yarsa domin kai ta gidan angonta cikin wata danƙararriyar mota wacce ya yi odar ta kawai don mallaka wa tilon ‘yarsa ita. Wannan abu ya burge mutane da dama da Alhaji Ibrahim ya yi. Shatu kam kuka take yi, haka ya ci gaba da lallashinta. Ko da suka isa gidan amarya, cike yake da ‘yan uwa. Kafin ta shiga ciki, sai da mahaifinta ya umarce ta da ta yi addu'a tukunna. A cikin gidan nata ma, nasiha ya mata sosai a game da zaman aure, kafin ya yi mata sallama tare da yi mata fatan alkhairi a zamanta ita da mijinta. Misalin ƙarfe 7, kowa ya watse a cikin gidan, sai Hassana da Husaina da Hajiya Safiyatu da Husna da Hafsat ƙawarta. Gyare-gyare suka ƙara yi mata, ko ina cikin gidan sai da suka sake turara shi da turare, tuni gidan ya ɗauki ƙamshi. Wani ruwa Hajiya Safiya ta haɗa mata na wanka, wanda suka ji turarukan wanka masu daɗin ƙamshi tare da faɗin ta tafi ta yi wanka. Bayan ta fito, wata sabuwar kwalliya aka sake yi mata, Wani kyakkyawan material ne wanda ya ji haɗaɗɗen ɗinki tare da mayafinsa ta saka. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta. Zaunawa suka ƙara yi kafin su ida cinye time ɗinsu, domin ƙarfe 8 suka yi da direban da zai dawo ɗaukar su. Wani sabon darasi suka ci gaba da ɗora mata a kai. Bayan direba ya zo ɗaukar ta, suka shiga shirya 'yan kayansu. Hajiya Safiyatu ce ta yi saurin duba bag ɗinta sakamakon tuna contribution ɗin maman Sajida wanda ta bawa amarya Shatu, domin ita shine gudunmawarta. Wani haɗaɗɗen gari ne na musamman ta fito da shi a cikin wata roba mai kyau. Madara Hajiya Safiyatu ta buɗe gwangwani ɗaya ta haɗa mata ta bata ta shanye. Murmushi Hajiya Safiyatu dai domin ta san sirrin da ke tattare da shi. Sallama suka yi mata tare da faɗin, "Amarya, mun tafi, mu ji alkhairi." Ganin za su tafi, Shatu kuka ta shiga yi sosai, da ƙyar Hajiya Safiyatu ta lallaɓa ta ta yi shiru. Tare da kiran Dr. Faruk ta faɗa masa za su tafi. "Ok, ina akan hanyar zuwa gidan a yanzu," ya ce da ita kafin ta ajiye wayar. Haka Shatu na ji na gani su Hafsat da Husna suka yi tafiyar su. Kasa komawa ɗaki ta yi, a falo ta zauna, ji take duk tsoro na shiga zuciyarta. Ƙaran hon da ta ji ya sanyaya zuciyarta. Dr. Faruk ne shi da abokinsa Hafiz suka shigo, domin Dakta ya ce baya gayyatar kowa, ya hutar da su dukansu. Ko shi Hafiz dan ya zame masa ƙudan garke ne. Shatu kam tunda ta ji motsin mutane tuni ta daɗe da isa ɗakinta. Ganin ba ta falo, kai tsaye ɗakin da suka gani a buɗe suka nufa ciki. Da sallama, Dr. Faruk ne a gaba wanda ya sha wata irin bugaggiyar shadda mai babbar riga a sama wadda ta ji tsadaddan ɗinki. Tunda suka shiga Hafiz ke tsiya tare da faɗin, "Amarya, ba kya laifi, ki buɗe fuska in sayi baki in tafi can, madam tana can tana jira na." Dr. Faruk ya ce, "Malam, nan ma ya isa, ka yi tafiyar ka, mun gode." Haka Hafiz ya ci gaba da yi musu tsiya, daga ƙarshe nasiha ya ma abokinsa sosai kafin ya yi musu sallama. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.